بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yaddarsa da amincewarsa ya nuna muna wannan lokaci mai albarka da muke haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka, ba don komai ba sai don karanta wannan littafi mai alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani mai girma, shine littafin Hirzul Amani wa Wajhu Tahani na Imam Abul Qasim Ash-Shatibi Ar-Ru'aini Al-Andalusi rahmatullahi alaihi. A karatunmu da ya gabata muna nan dai har yanzu cikin babi mai magana akan ya'atul idafa, wanda mai bayanin karatun da ya gabata cewa ita wannan ya'atul idafa ita ce ake kira ya'ul mutakallim, wadda ita ya'atul idafa duk inda aka samu ha'un, duk inda aka same ta ta zo aka aza ha'un da kafun aka ga sun shiga, to shine ya ta tabbata kenan matsayin ya'ul idafa. Amma idan ka aza ha'un da kafin ga ya'un kaga ba su hau ba, to ba ya'ul idafa bace, ya'un ce ta asali, wanda ita kuma dama ya ce wa laysat bilamil fi'l ya'u idafatin wa ma hiya min nafsil usuli fatashkila, ba da cikin asalin kalma take ba. A kuma mai bayanin cewa ita ya'atul idafa ɗin nan ta kasu kashi shidda. A samu ya'ul idafa ba'daha a samu alhamza, ko a ce ta kasu kashi biyu: ya'ul idafa wadda za a samu alhamza bayanta, ko alhamza ta qat'i ko ta wasli, ko kuma ya zan ya'ul idafa bayanta babu ainihin ita alhamza din, ya zan ƙone harafi ne cikin huruful hijaiyya inda ba alhamza ba ne. Sannan muka ce ita ya'ul idafa wadda aka samu alhamza bayanta ta kasu wato zuwa kashi biyar. Za a iya samu alhamza ta qat'u, ita alhamza nan ta qat'u ta ɗauki kashi uku: a samu hamzatul qat'i maftuha ba da ya'il idafa, ko kuma makasura mai wasali ƙasa kenan, ko mai dhamma. Duk mai bayani akan su jiya. Sannan kuma muka yi bayanin cewa ana iya samun ya'ul idafa ba'daha hamzatul wasli al-maqruna bi al-alif wal lam, ko kuma samu hamzatul wasli wadda take mufrada, wadda ba a hada ta da alif da lam ba. Wannan kaga guda biyar kenan. Sai na shida shine a samu hamzatul wasli wadda bayanta babu alhamza ta qad'u, ko babu hamzatul wasli almaqruna bil alif wal lam, ko kuma wata ke mufrada. Wannan su ne guda shidda. A karatunmu da ya gabata mun taɓo ɗaya daga cikin su, wanda dama Imam Shatibi a cikin wannan abu ya duk zai kawo su baki ɗayan su, zai kawo alhamzoji wanda suke suna da ikhtilafi. Dama ya ga mana cewa ikhtilafin a cikin alhamza 212 ne, da mai bayanin cewa adadin su alhamza ɗin baki ɗaya da masu ikhtilafi ɗin da marasa ikhtilafin guda ainihin 800 ne da 76. 212 su ne ake da ikhtilafi gare su, su ne Imam Shatibi ya shirya mu wannan babi ɗin. Yanzu mun ɗauki ɗaya, a samu hamzatul alqat'i, ya al-idafa ba'da hamzatul qat'i al-maftuha, mun gama da ita. Yanzu karatunmu na yau za mu tashi ya al-idafa ba'daha hamzatul qat'i al-maksura. Shine Imam Shatibi ya ce:
وثنتان مع 50 مع كسر همزة بفتح أولي حكم سوى ما تعزلا، بناتي وأنصاري عبادي ولعنتي، وما بعده إن شاء بالفتح أهملا.
Yace wa thintan ma 50, ya ce guda biyu wanda an haɗe da 50 kenan, 52, ma'a kasri hamzatin, wanda suke tare da kasra ta alhamza, wato ga ita ya'ul idafa ko ya'ul mutakallim. To bi fathi uli hukmin, kun ga an ƙara yin ƙasa ga can, ya ce sama fatuwa illa mawadi'a hummala, wato ahlu sama ke wancan mai fataha. To yanzu sai aka ce mutum biyu, bi fathi uli hukmin. Wane ne uli? Imamu Nafi. Wane ne hukumin? Shi Imamu Abu. Kaga Abu Amr al-Basri da Imamu Nafi suke yin fataha ga alhamza ta qat'u, ya'ul idafa wanda aka samu alhamzatul qat'i bayan ta wato maksura. An fahimci wannan ko? Yace siwa ma ta'azzala, sai wanda ku suka keɓanta. Za a samu wasu wanda sun keɓanta daga wannan ƙa'ida din. Ta'azzal min al-i'tizal ne, keɓanta.
I'tazaltuhu ai na nisance shi ko na keɓance shi, ban tare da shi. Shine siwa ma ta'azzala. To wannan ma ta'azzala ina sun zai baka misalin su. Yace banati, banati shine can
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Duk kalmar da ya kawo za mu aza ta ga ma'auni muga ta ce ka'ida. Kaga banati ga ya'ul idafa nan, bayan ta an samu alhamza ta qat'u maksura. To banati wa ansari.
قال الحواريون من قال الحواريون نحن أنصار الله. من أنصاري، من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله.
Cikin suratu Ali Imran da cikin suratu As-Saff. Kaga ansari ila Allah, an samu wato ya'ul mutakallim ko ya'ul idafa ba'da hamzatu qat'in maksura. An fahimta ko? Sai kuma ibadi, ibadi menene, ina ne ibadi ta zo bayan ta aka samu alhamzatul qat'i? Shine inda Allah ya ce
an asri bi ibadi innakum muttaba'un.
Nake suratul shu'ara, banda nake suratul abun nan Dukhan, shi an asri bi ibadi laylan, akwai laylan bayan shi. Wannan kuma ibadi innakum muttaba'un. Kun ga ce ka'ida. Sai la'anati.
Wa anna alayka la'nati ila yawmiddin.
Wa ma ba'dahu in sha'a. Maimakon wace satajiduni din, sai zan bai yiwa shiga gaba, ta ce wa ma ba'dahu in sha'a. Kai mahaddaci ne, ka je ka gano abin da ka ni. Satajiduni in sha Allahu sabira, suratul kahfi. Satajiduni in sha Allahu minas salihin, na cikin suratu al-qasas. Satajiduni in sha Allahu minas sabirin, na cikin suratul safati. To guda uku ga su ne ke magana, shine cewa ma da in sha'a uhmila. Waye uhmila? Imamu Nafi. Kenan Imamu Nafi shi ke karanta su da mi? Shi ke karanta su da ainihin fatha, shine siwa ma ta'azzala. Kaga yanzu Abu Amr ya fita, an ban Nafi'u kawai. Imamu Nafi'u yana karanta su
banati, qala haula'i banati in kuntum fa'ilin. Man amana ansari, man ansari ila Allah, man ansari ila Allah.
An fahimta ko? Ko kuma miya ne?
Wa auhayna ila Musa an isri bi'ibadi innakum muttaba'un.
An fahimta ko? Ko kuma
wa inna wa anna alayka la'nati ila yawmiddin. Satajiduni in sha'a Allahu sabira. Satajiduni in sha'a Allahu min as-sabirin, min as-salihin.
Shikenan, haka Imamu Nafi' ke karanta su, bi ma'ana Qalun da Warshu. An fahimta ko? Shi yasa cewa ma don sha'a bil fath uhmila, shi ad-dalili. Sai malam ya ce mana al-qismu ath-thani min ya'il idafa, kashi na biyu daga cikin ya'il idafa, huwa an ya'ti ba'da hamzatu qat'in maksura, wa adadu al-ya'i al-mukhtalaf fiha 52 ya'an. والقاعدة العامة أن نافعا وأبا عمرو يفتحان هذه الياءات سوى كلمات انفردت وخرجت عن القاعدة. Sune muka yi bayani. Yace fa qawluhu banati, cewa da Imam Shatibi banati wa ansari har zuwa ƙarshe, yufidu anna Nafi'an, yana ba mu ta fa'ida mai albarka cewa Imam Nafi ikhtassa bi fathi ya'at al-idafa bil kalimat at-taliya. Imam Nafi ya keɓanta shi kaɗai ba da Abu Amr al-Basri ba ga wato fataha ga ya'at al-idafa a cikin kalmomin da attahi: banati in kuntum fa'ilin,
man ansari ila Allah,
an isri bi ibadi innakum muttaba'un, wa anna alayka la'nati ila yawmiddin. Na biyar, satajiduni, lafzu satajiduni in sha Allah fi thalath suwar: al-kahf wal qasas was safat. Wa askana hadhihi al-ya'at kullaha, wa askana hadhihi al-ya'at kullaha baqi al-qurra ghayru Nafi'in wa ma'ahum Abu Amr. Abu Amr ya kuma tare da saura. Yanzu Nafi ɗaya ki banta da wannan. Mun fahimci wannan ko?
Yace wa fi ikhwati warshun yadi an uli himan, wa fi rusuli aslun kasawa fi almula.
Yace wa fi ikhwati, Kalmar ikhwati inna rabbi latifun lima yasha. To da kuma ya ce Warshun, Imam Warsh kawai ke fatahatta, duk qurra'u suna mata sukun illa Imam Warsh. Zai ce ikhwati inna rabbi latifun lima yasha. Yace yadi an uli himan ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqtula, kamar da Hafs ke karanta. To wanda ke musu fataha Imamu Hafs shine an uli, Imamu Nafi himan, Abu Amr ya sake dawa ya game da Warshu. Yanzu ƙari an ka samu nan ba raguwa ba, an samu ƙarin wa, an samu Hafsu. An fahimta ko? Saboda suna karantawa ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqtulak, alqurra guda ainihin biyu da kuma rawi ɗaya. Yace wa fi rusuli, kalmar rusuli kuma kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Wato wanda ke karanta shi bil fati aslun kasa, Imamu Nafi da kuma Imamu Abu Ibn Amir shine kasa, Ibn Amir ash-Shami ad-Dimashqi al-Yahsubi suke karantawa kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Sauran qura suna mi, suna ainihin sukun. Shine malam Imamu Sayyid shi ne ce muna a cikin wannan sharhi nasa, ya ce Warshu fataha Warshun liya fi lafzi baini wa baina ikhwati inna rabbi, baini wa baina ikhwati inna rabbi fi surati Yusuf wa askanaha ghayru. Wa fataha Hafs wa Nafi' wa Abu Amr al-ya'a fi lafzi yadi ilayka fi surati al-Ma'ida wa askanaha ghayruhum. Wa fataha Nafi' wa Ibn Amir al-ya'a fi lafzi wa rusuli inna Allah fi surati al-Mujadala wa askanaha ghayruhuma. Amma jonan baiti ko sai ce
wa ummi wa ajri sukina dinu suhbatin du'a'i wa aba'i likufin tajammala wa huzni wa tawfiqi dhilalun wa kulluhum yusaddiqni yanzirni wa akhartani ila wa dhurriyyati yad'unani wa khitabuhu.
Sai a tsaya nan dan an shi wuce gaba, an shiga wata sabon magana kenan. Yace wa ummi wa ummi wa ajri, kalma ummi ilahaini min dunillah. Wa idh qala Isa ibn wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Sannan wa ajri in ajri illa ala rabbil alamin. An fahimta ko? Na can cikin suratu ainihin ash-shu'ara da na suratul a'raf da suratu Saba duk akwai shi. An fahimta ko? To wa'annan wa ummi da ajri sukkina, ya canza ibara. Can fataha ya ce, to zai kuma sukuni. An fahimta ko? Ya canza ta'abirinsa. Sukkina dinu suhbatin, yanzu ya ce wato sukkina dinu suhbatin, wanda suka yi sukunin su dinu suhbatin. Can da ya ce su ake fataha Abu Amr al-Basri da Nafi. To yanzu kenan sai ce su suna can ga asalin su kenan ko? To sai ce sukkina dinu suhbatin, masu yin iskani ga ummi da ajri dinu suhbatin. Wa addinu Ibn Kathir, wa as-suhba Hamza wal Kisa'i wa Shu'ba. Hamza wal Kisa'i wa Shu'ba suke iskani. Ka kenan saurami suke yi. Yawwa, kaga Nafi na can tare da su, Abu Amr na can tare da su. To an ka samu wanda abba shigo nan ba Shu'ba. Aga Shu'ba, a Shu'ba yana nan wurin ai yana Hafsu yana can tare da su. Ya ce ai muna magana masu fata yanzu, wanda ba su cikin wa'annan. Yanzu dinu suhbatin, kaga Ibn Kathir ya fita, yana tare da masu iskani. Hamza wal Kisa'i da Shu'ba. Kaga da Abu Amr da Nafi' da Hafsu. Su a can cikin masu fataha. Ibn Amir ad-Dimashqi da Nafi' da Abu Amr da Hafsu suke fataha. Yanzu ina suke ina ba ta kun fahimta. To yana nufin cewa su za su karanta
wa ummi ilahaini min dunillah in ajri illa ala Allah in ajri illa ala rabbil alamin.
Haka dinu suhbatin Ibn Kathir da Hamza da Kisa'i da Shu'ba suke karantawa. Sai ce du'a'i Wa aba'i likufin tajammala. Yanzu nan magana da yake iskani yake, ba magana fataha ba. Du'a'i illa firara. An fahimta ko? Aba'i miya ne? Wa daga aba'i? Aba'i Ibrahima, wattaba'tu millata aba'i Ibrahima. An fahimta ko? To wayannan da aba'i da du'a'i likufin tajammala, masu yin iskani gare su kufawa ne. Wane ne a kufin? Asim, Al-Kisa'i, Imam Hamza. To suna karanta su bil iskan. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim. An fahimta ko? Falam yazidhum du'a'i illa firara. An fahimta ko? Yace wa huzni wa tawfiqi dhilalun. Huzni wa tawfiqi. Ha, ina huzni tazo?
إنما أشكو بثي وحزني.
إن قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. توفيقي وما توفيقي إلا بالله، وما توفيقي إلا بالله. Kun ga huzni da tawfiqi zilalun, suwa zilalun? Eh?
Kufiyun da Ibn Amir.
Eh?
Kufiyun da Basra.
Ade.
Na'am.
Ta a kawo baitin. Wa kufin wa makkin.
وحق فيه وابن وكوف ومك وحق فيه وابن العلاء. Yana baya.
ومنهن للكوفي ثاء مثلث وستتهم بالخاء ليس بأغفلا عن أجل الأولى أثبتهم بعد نافع وكوف وشام ذالهم ليس مغفلا وكوف بالضاء معجمة وكوف مع المكي بالضاء معجمة وكوف وبصر غيرهم ليس مهملا.
مع المكي
سبب كذا نا كوفيون ندى وانين دا ابن كثير سوء الظلال. تو ابن كثير دا الكوفيون الثلاثة سنا كلن تاج بالإسكان حزني وتوفيقي إلى الله، إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. الكوفيون an samu ƙari, Ibn Kathir na tare da su. An fahimta ko? Kenan wa ya rage wanda bai? Abu Amr al-Basri da kuma da Ibn Amir da Nafi' su ya karantawa innama ashku bathi wa huzni wa innama ashku bathi wa huzni ila Allah. An fahimta ko? Mina ne wa ma tawfiqi illa billah. An fahimta ko? Wa kulluhum yusaddiqni yanzirni wa akhartani ila فأرسله معي يرد أن يصدقني إني كو يصدقني إني. To wannan ga gaba ɗaya kullul qurra ya ce wa kulluhum yusaddiqni anzirni wa akhartani ila, dukkan su suna iskani, dukkan qurra'us sab'a. Yusaddiqni inni. An fahimta ko? Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun. Ba mai cewa fa'anzirniya, ba mai cewa yusaddiqniya ko yusaddiquniya, ba mai cewa haka. Yusaddiquni, yusaddiqni. An fahimta ko? Akhartani ila ajalin qarib, ba mai cewa akhartani ila ajalin qarib, dukkan qurra. Wa dhurriyyati yad'unani wa khitabuhu. Dhurriyyati shima dhurriyyati, ina dhurriyyati yadho? Dhurriyyati yawwa, cikin suratul Ahqaf. Dhurriyya inni tubtu ilayka. Amma to shine ce wa dhurriyyati yad'unani wa khitabu, yana shi ma iskani ne. Dhurriyyati inni tubtu ilayk, ba mu ta dhurriyyati ya inni, dukkan su kullul qura'i sab'a yad'unani hakan shi ma. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله. An fahimta ko? Mai yad'unani mai ghaiba, Da tad'unani shine wa khitabuhu. An fahimta ko? Da mai khitabi da mara khitabi dukkan su dai suna karanta shi bil iskan. An fahimci wannan ko? La jarama annama tad'unani ilayhi shine mai khitabin. Wancan kuma mina ne mimma yad'unani ilayhi. Na yi cikin suratul Yusuf. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ba mai cewa yad'unani ilayhi. An fahimta ko? Wannan da kullu qura suna ya iskani ne. To shine ne ma zai ce muna qara Ibn Kathir wa Shu'ba wa Hamza wal Kisa'i bi iskan al-ya'i fi lafzi wa ummi ilahaini fi surat al-Ma'ida. Wato Ibn Kathir da Shu'ba da Hamza da Kisa'i sun karanta da yamma ya'un sukuni a cikin qaulihi ta'ala wa ummi ilahaini fi surat al-Ma'ida. Wa kadhalika fi lafzi ajri in ajri illa ala Allah fi surati Yunus wa mawdi'ain fi surati Hud wa mawdi' fi surati Saba fi in ajri illa ala rabbil alamin. Am fi mawadi' al-khamsa aw ranan su guda biyar a cikin suratul Shu'ara, kaga ya zo daban da ma a cikin suratul Shu'ara. Wa fataha hadhihi al-ya'at kullaha ghayruhum, wato wahum Nafi wa Abu Amr ibn Amir wa Hafs, su sun yi fataha, amma wasu wancan suna yin iskani. Wa qawluhu du'a'i wa aba'i likufin tajammala, ay askana al-kufiyun ath-thalatha al-ya'a fi lafzi falam yazidhum du'a'i illa firara, sun yi shi bil iskan fi surati Nuh wa lafzi millata aba'i Ibrahim fi surati Yusuf. Wa fataha al-ya'a fi al-kalimatayn ahlu sama ibn Amir, ahlu sama da Ibn Amir su suka yi fataha ga wannan kalmomin guda biyu. Wa qawli wa huzni wa tawfiqi dhilalu, ay qara Ibn Kathir wal kufiyun bi iskan al-ya'i fi kalimati huzni ila Allah fi surati Yusuf, wa kalimatu tawfiqi ila Allah, tawfiqi illa billah fi surati Hud. Wa fatahaha Nafi'un wa Abu Amr wa Ibn Amir, su suka mata fataha. Wancan su kuma abun nan zilalun su musu mi su musu iskani. Wa qawlihi wa kulluhum yusaddiqni wa akhartani ila wa dhurriyyati yad'unani wa khitabuhu. Yace ittafaqa al-qurra'u as-sab'a ala iskan al-ya'i fi al-kalimat at-taliya yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. An bayyana ko anzirni ila yawmi yub'athun, fa anzirni ila yawmi yub'athun لولا أخرتني إلى أجل قريب وأصلح لي في ذريتي إني أم بينكم مما يدعونني إليه وتدعونني إلى النار أنما تدعونني إليه الموضع في سورة غافر. يأتي وهما المقصودان بقوله وخطابه، أي لفظ يدعونني المبدوء بياء الغيبة والمبدوء بتاء الخطاب مسكنة ياؤه لكل القراء، وتدكم قراء سنة إسكاني بامي فتحة. Yace wa baqiyatu liya'at allati ba'da hamzatu qat'in, to sauran ya'atuha wanda akwai hamzatu qat'in gare su maksura, wallati lam yadhkuruha an-nazim fi hadhihi al-abyat min qawli wa thintan ma 50 ila huna fayaftahu Nafi'un wa Abu Amr ala asl al-qa'ida. Sai ka ɗauki Nafi' tun bai kirgo masu baki ɗaya ba, buga ma misali da su bai hudo su ba, to sauran sai ka tsaya kan ka'ida, amma saɓani ne ya kawo maka. Duk inda ka samu wato ya'ul idafa ba'da hamzatu qat'in maksura, inda ba su kai wannan gare huɗu saɓani gare su ba, to Imamu Nafi da Abu Amr suna musu fataha. An banci wannan ko? Shine hamma zai buga mana misali ya ce kamar cewa da Allah ya fa innahu minni illa man ightarafa ghurfa, ko kuma qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim waghfir li abi innahu kana min adh-dhalimin. Kaga bai kawo su ba, amma kuma su cika ka'ida din. To duk wanda ka gani in dai ba waɗanda da ya faɗi sabanin su ba, to su Nafi da Abu Amr suna akan ka'idar su. An banci wannan ko?
وعشر يليها الهمز بالضم مشكلا، فعن نافع فافتح وأسكن لكلهم بعهدي وآتوني لتفتح مقفلا.
Yace wa ashrun, wato yanzu zai shiga sabon magana, yanzu ya gama da ya'ul idafa allati ba'da hamzatu qat'in maksura, wanda guda nawa ne? Guda 52. Yanzu zai magana akan ya'ul idafa allati ba'da hamzatu qat'in madmuma, su ne ce fa wa ashrun, su guda 10 ne. Yaliha alhamzu, wanda alhamza ta biyo bayan ita wato ya'ul idafa din bidhammi mushkala, wato mai shakali da dhamma. An fahimta ko? Yace to fa an Nafi'in, shi Imamu Nafi faftah, shi kaulan wahida Imamu Nafi shi kadai ke musu fata. Kaga an ƙara samun raguwa, sai an ce Nafi da Abu Amr, yanzu Abu Amr ya kauce ya ban Nafi, ya ban mai wuri ya ta fataha tai. An fahimta ko? To yanzu shi ya tsaga fataha shi Nafi'u, wato Imamu Nafi guda 10 ga shi ke musu fataha. Yace faftah, kai fataha ga Imamu Nafi, wa askin li kullihim, Amma kai sukuni ga sauransu, ba wanga ba yana alaka da abin da ya gabata ba ne, abin da biyo ba zai wa askin li kullihim bi ahdi. An fahimta ko? Kaka ɗauki wa askin li kullihim ai asa wacce magana ce, a'a, wa an nafi'in fafta shi ke fataha ga wannan guda 10 din. To amma wa askin li kullihim da nafi'in yana cikin su, yana cikin masu sukuni bi ahadi. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahdikum. Kaga ya ul idafa ti banta an samu alama. To kace ga nafi'u yana cewa bi ahadi ya ufi, a yana cikin masu sukuni kuma shi kuma a nan wurin kenan ba cikin goman da ake magana wanda nafi'u ke mi ke yi ma wato fataha bi ahadi ba ta ciki. Shi yasa ya ce wa askin li kullihim, kullihim din ga nafi'u ya shiga ciki. An fahimta ko? Wa atuni
آتوني أفرغ عليه قطرا.
Suratul Kahfi shi ma nafi yana kullul qurra suna mata, baka cewa atuni ya ufri ka ce nafi ka kai, a kullul qurra suna wannan. Shi yasa ce litaftaha muqfala, dan ka buɗe abin da aka wato kulle. An fahimta ko? Kai musu ainihin iskani dan ka buɗe abin da an kulle shi. An fahimci wannan ko? Shine ma ya ce yadhkuru an-nazimu al-qism ath-thalith wa huwa alladhi ya'ti fihi ba'da ya'at al-idafa hamzatu qat'in madmuma wa hiya ashru ya'at ikhtassa nafi'un bi fathiha wahdahu wa askanaha ghayruhu. Amma wannan ko? Wa hiya ala an-nahwi at-tali: al-awwal inni u'idhuha bika fi surati Ali Imran. An fahimta ko? الثانية والثالثة إني أريد، إني أريد، إن فإني أعذبه biyu ta biyu da ta uku, suratul ma'ida. Da cikin suratul ma'ida aka samu ta biyu da ta uku ko? Ar-rabi'a wal khamisa inni umirtu an a'budu Allah, suratul an'am da zumar. As-sadisa
قال عذابي أصيب به من أشاء.
Suratul الأعراف. As-sabi'a
إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
سورة هود. الثامنة
ألا ترون أني أوفي الكيل.
أم فهمتكم؟ التاسعة تقول
إن نترى إني ألقي إلي كتاب كريم.
العاشرة
إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين.
Ita ta goma. To wayannan duk Imamu Nafi yana musu mi? Yana musu ainihin fatha. Wattafaqa al-qurra'u as-sab'a ala iskan al-ya fi wa awfu bi ahdi ufi. Al-qurra'u as-sab'a dukkan su wa minhum Nafi. An fahimci wannan ko? Fi suratul Baqara
وآتوني أفرغ عليه قطرا.
Sun ittifaqi akai mata iskani suratul Kahfi.
Yace wa fil lam lit-ta'rif arba'u ashratan ko arba'u ashratin fa iskanuha fashin wa ahdiya fi ula.
Yanzu ya gama da ya'ul idafa wadda take bayan ta an samu hamzatul qat'i, ya gama da ita, da an samu maftuha, an samu maksura, an samu madmuma. Yanzu sai mu samu ya'ul idafa allati ba'daha hamzatul wasli al maqruna bil lam al ta'rif al mu'arrafa kenan. Yace to wa fil lam lit ta'rifi, galamun na ta'rifi, wato hamzatul wasli wadda at tare da lam al mu'arrafa, arba'u ashratin, akwai guda 14 wanda aka yi saɓani a kansu. To fa iskanuha fashin, wanda ya iskanin su shine fashin. Wa fashin? Hamza. Wa ahdiya fi ula, sai aka samu ƙari, fashin ya samu dan uwa ga kalmar wa ahdi. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin fi ula wa afi shi Hamza wa ula. Kaga Hafsu ya bi shi, Imamu Hafsu ya bi shi ga ahadi kawai. Saboda haka su wa'annan guda 14 wanda iskanin su shine Imamu Hamza, amma Imamu Hafsu na tare da shi ga ahadi zalimin, yana karanta qala la yanalu ahdi zalimin. Imamu Hamza yana karanta shi haka, Imamu Hamza yana karanta shi haka, Khalaf da Khallad
qala la yanalu ahdi zalimin.
Sauran guda 14 Imamu Hamza yana karanta su abin nan, Ya kaza su bil iskan. Innal arda yarithuha ibadis salihun, misali haka yake karanta su. An fahimci wannan ko? To shine ya ce wa ittafaqa al-qurra. Na'am, sai ma ya ce hadha huwa al-qism ar-rabi', wannan shine kashi na huɗu na ita wato ya'ul idafa din min aqsami ya'at al-idafa, wa huwa an ya'ti ba'da ya'i al lit-ta'rif, wa qad waradat fi 14 mawdi'an, wato sun zo a waje 14. Askana jami'an Hamza, Imam Hamza ya iskana su duka, washtaraka ma'ahu Hafsun fi iskan lafz la yanalu ahdi adh-dhalimin, wa yaftahuha baqi al-qurra, wa yaftahu Hafsun ghayra hadha al-mawdi' min ayat al-idafa allati ba'daha al. Imam Hafs yana fataha saura in ba ta ahdi adh-dhalimin ba, amma na ahdi adh-dhalimin ya tare da Imam Hamza, shi ko Imam Hamza baki ɗayan su iskani yake.
وقل لعبادي كان شرعا وفي الندى حما شاع آياتي كما فاح منزلا، فخمس عباد اعدد وعهدي أرادني ورب الذي آتاني آياتي الحلا، وأهلكني منها وفي صاد مسني مع الأنبياء ربي في الأعراف كملا.
An fahimta ko? Yace wa qul li ibadi, qul li ibadi alladhina amanu yuqimus salah. Yace kana shar'an, kana shar'an, wa kana shar'an, kana Ibnu Amir, wa shar'an Hamza wal Kisa'i, Hamza wal Kisa'i to suke karantawa bil iskan. Qul li ibadil ladina amanu, da Hamza da Kisa'i da kuma ana Ibn Amir. An fahimta ko? To wa fin nida, akwai mai nida'i, ya ibadil ladina amanu, ya ibad, ya ibadil ladina asrafu. Yace to himan wa himan Abu Amr Basri wa sha'a. Kaga Hamza da Kisa'i nan kaga kana ya kauce, Abu Amr ya shigo. Yawwa, to ga mai nida'i wanda ke iskani ne a himan sha'a, Imam Abu Amr Basri da Hamza da Kisa'i. To ayati, ha, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard, ha, to kama faha da Hamza. Ibn Amir ya sake dawowa, da ya dawo sai Kisa'i ya kauce, sai ya ba Hamza. An fahimta ko? Ga ayati, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard. An fahimta ko? Wanda ke karanta bil iskan sune kama faha, sai su karanta sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna. An fahimta ko? Sune Imam al-Kisa'i da Imam Ibn Amir da Imam Hamza kama faha. To fa khamsa ibadi, mai ibadi wanda ba wancan ba, ko kuma mai ibadi yace guda biyar ne, udud, ka ƙirga su.
Da ba Ibn Amir bane kama fa da manzila shi ma sai ya zama.
Ya ba yawa da sai zaman to, amma tana ce kaga ba ramzi bane. Yawa, yace fa khamsa ibadi, ibadi guda biyar, udud, ka ƙirga su. Wa ahadi, da kalmar ahadi, da aradani, da rabbi, rabbil ladhi yuhyi wa yumiit, atani, atani mene, atani menene, atani alkitab, da kuma ayati, ayati alladhina alhula nafi, shike iskanin su kuma shike iskanin su. Yace wa ahlakani minha, wa ahlakani minha, menene na ahlakani yazo? Wa ay wa ahlakani Allahumma, to yana cikin su. Wa fi sada, ba ramzi bane, min hana daga cikin su. Wa fi sada, mas wa fi sada massani, massani ad-durru, massani cikin sada massani shaytan ne bi nusbin wa azab ma al anbiya, na anbiya massani ad-durru, rabbil ladhi, rabbi, rabbi fil a'rafi, rabbi alladhi, rabbi yani wannan ba rabbi fil a'rafi kammala, inna ma harrama rabbi al fawahisha. To kaga ya kawo su baki ɗaya, yanzu ƙirga su ne yayi ma baki ɗaya su guda 14 nan. In ƙirga za ka ga su ne guda 14, su ne ya kawo masu. Fa khamsa ibadi, ya ce ƙirga fa khamsa ibadi guda biyar, udud wa ahadi nawa kenan?
Biyar a shidda kai. Aradani rabbi, rabbil ladhi atani ayati ahlakani, an bayyana ko masani guda biyu, rabbi fil a'rafi 14. To su ne haka kirge ba su cikin da hikima kai ba shaɗi hadari ne. Allahu akbar. Cikin baiti biyu ko. To shine sai Allah ya ce mana qara Ibn Amir wa Hamza wal Kisa'i. Ibn Amir da Hamza da Kisa'i sun karanta bi iskan qul li ibadil ladina amanu, kamar da bayani gabata fi sura Ibrahim, wa fataha ghayruhum. Wa qawluhu wa fi nidahi man sha, ay qara Abu Amr wa Hamza wal Kisa'i bi iskan al ya fi ya ibadi, ya ibadil ladina المقترن بياء النداء، وذلك في موضعين: يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة، يا قل يا عبادي الذين أسرفوا. Kenan ga Imamu ainihin Abu Amru da Hamza da Kisa'i suna karanta bil iskan, suna karanta ya ibadiyal ladina amanu, ya ibadiyal ladina asrafu. Wa qawluhu ayati kama faha, wato ayati ya ce qara'a bi iskan ya Ibnu Amir wa Hamza sa'asrifu an ayati alladhina fi surat al-A'raf wa fataha ghayruhum. Wa qawluhu fa khamsa ibad idud, بعد ما ذكر الكلمات التي يشترك فيها مع حمزة غيره من القراء على إسكان الياءات فيها، بدأ بعد يعد الياءات ال14 على النحو التالي. Bayan ambaci kalmomin da wato ƙurra'u suka yi ishtiraki tare da Hamza wajen iskani, an san shi a asali, shi asali ga iskani shine da ya ce fa iskanu a fashin, to an samu sun yi musharaka da shi a wasu daga cikin su. To bacin ya gama ambaton wannan sai ya ƙirga ma guda 14. Lafzu ibadi fi khamsati mawadi' fi surati Ibrahim wal Ankabut waz Zumar wal Anbiya was Saba. Haka ne ko? Na cikin suratu Ibrahim shine qul li ibadi alladhina amanu. Na suratul Ankabut ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'a. Na suratul Zumar qul ya ibadi alladhina asrafu. Na suratul Anbiya إن يعني يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Sai suratul Saba shine wa qalilun min ibadi ash-shakur. An fahimta ko? Sune guda biyar. Sai as-sadis na shida lafzu ahdi adh-dhalimin suratul Baqara. As-sabi' na bakwai in aradani Allah bi dhurr, shine ce aradani suratul Zumar, hal hunna kashifatu dhurri aw aradani bi rahma hal hunna mumsikatu rahmati. Sai na takwas rabbi alladhi yuhyi wa yumiit suratul Baqara. An bayyana shi ce rabbi alladhi, kaga rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, rabbi alladhi yuhyi wa yumiit ko. Sai na tara atani alkitab, ya ce atani fi suratul Maryam. Al'ashir na goma sa'asrifu an ayati alladhina fi suratul A'raf in ahlakani Allah fi suratul Mulk. الثاني عشر مسني الضر. الثالث عشر مسني الشيطان. الرابع عشر حرم ربي الفواحش. Yace askana Hamza alya fil mawadhi al-14. Wanga guda 14 sune Imam Hamza ke iskani. Wa sharakahu ghayru fi ba'dha, wani sa ya musharaka shi a cikin sassa da cikin su, kama taqaddama tafsilu, kama yadda tafsilin sai ya gabata. Wa baqil qurra, sauran qurra alladhina lam yuzkaru fatahu ya, don ba ambata baya fatahin ya. Can na yi kuskure nace ayati al-hula daga ba ramzi ba ne, nace nafi kuskure ne, ba nafi ba ne, ba ramzi ba ne. Ayati al-hula kawai cikin baiti ne. An fahimta ko? Ai mu tsaya nan ko mu ci gaba? Bari mu tsaya nan sai mu tashi na hamzatul wasli al-mufrada. To abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ba mu lalaci, abin da muka faɗa kan kuskure Allah subhanahu wataala ya ainihin yafi mana. Kuma na godiya ga Allah subhanahu wataala addu'o'in da aka ta yi game da emiya na Bungudu, Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara tsarewa, Allah ka kuɓutar da sauran ƴan uwa da a can albarkacin addu'o'in da ake ta yi. Allah ya muna kariya, ya ƙara ba mu zaman lafiya a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.